Al'umma, ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, mune kowa da kowa fatan alheri da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Kamar kowane lokaci, a yau ma Allah ya sake dawo da mu wannan fili na Saurara Ka Ƙaru da muke tare da Malam Mubarak da aka fi sani da TRK, mazaunin jihar Kano, Ɗandinshe Gobirawa, gidan Malam Sani Mai Ishiriniya. Kuma kamar kowane lokaci zai ci gaba da mana bayani akan abin da ya shafi ilimi na taurari da ma ramli har ma da hisabi da sauransu. A yau malam zai yi duba ne akan abin da ya shafi wato halayya na ɗan adam. Domin sanin waɗannan halayyoyi kuma wanne irin rabe-rabe suke da shi, kasance da malam a daidai wannan lokaci. Malam, bismillah.
To alhamdulillahi, kamar yadda muka faɗa muke wannan karatu, alhamdulillah, tunda muke karatuttuka ba mu taɓa yin sa ba.
Na'am.
Eh, karatun yau ba. To kuma muna ta menene za a ce? Ya zan faɗa abin da Hausa?
Na'am.
Kamar muna gina sama ne kuma ƙasa na rushewa. Ai, ba mu gina ƙasa ba kuma mun tafi sama muna bene.
Muna bene.
Yauwa.
Mun rasa foundation.
Yauwa, mun rasa foundation. To wannan bayanin da za mu fara yau, karatun, yauwa, karatun zai ɗauke mu na dogon lokaci.
Foundation ne.
Yauwa, aƙalla dai yau za mu fara abin da muka fara. To, kuma alhamdulillahi akwai karatu na gaba wanda za mu zo da shi tsaraban watan azumi. Shi ma a watan azumi akwai kalan karatuttukan da za a yi. To amma shine wannan shine maraba da azumi, ki maraba da Ramadan za mu ce ko?
Gaskiya ne.
Eh, to alhamdulillah shi abin da za mu zantar a yau shine, ko mutane kun san cewa a ɗabi'un mutane akwai ɗabi'an sama, akwai na ƙasa? Yauwa, shine tambayan mu dai a yau.
To, ai malam kai za ka ba da wannan amsa cikin wannan karatu.
Eh, to,
A nan masu kallon mu za su fahimta.
to. Na'am, to shi kenan tunda an bani wuƙa da nama.
Gaskiya ne.
Eh, to alhamdulillahi, to muna da ɗabi'a ta sararin samaniya, muna kuma da ɗabi'a ta ƙasa. To, na farko ɗabi'an mu ta sararin samaniya shine muke da afraj, tun daga Himlu, Sauru, Jauza'a, Sulɗanu, Usudu da ga dai sauransu har zuwa Hutu.
Su ƙausu.
Yauwa. Ɗabi'a kuma ta ƙasa ita ce ɗabi'an da iyaye suke samar ma yaransu, da kuma irin ƙaddaran da iyaye ke samar ma yaransu kafin su zo ga duniya, kafin ma a samu cikinsu. To su ne za mu kawo su yau. In dai ka ga mutum yawanci da irin wannan matsalolin, to in ba wani iko na Ubangiji ba, yayin mu'amalar aure na saduwan aure, a nan iyayensa suka haifar masa da wannan.
Na'am.
Eh, duk da dai komai Allah shi yake tsarawa, amma shi yasa Allah ya kawo mana ilimi. Yauwa, saboda mu inganta rayuwa.
Gaskiya ne.
Kuma bambancin mutum da dabba ilimi.
Ilimi da hankali.
Yauwa, da hankali. To saboda haka a yawanci wato yara ana samunsa ne ta wannan hanya. Eh, ta hanyar shi ɗabi'un mutane ana samunsa ne ta hanyar jima'i yawanci. Wasu akasan ake samu a rayuwa. To shi ne ya zo a hadisi, Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama ya yi wa Sayyidina Ali karamallahu wajahu wasiyoyi. To wasiyoyin su ne za mu kawo su, kuma wasiyoyin nan ba wai da Sayyidina Ali ne ake yi ba.
Saƙo ne aka ba da shi ta kan Sayyidina Ali.
Saƙo ne.
Masha Allah.
Yauwa, saƙo ne aka ba da shi ta kan Sayyidina Ali zuwa ga mu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Sayyidina Ali, ko kuma in ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, ya ba da shawari akan cewa kada mutum ya kusanci matansa tana al'ada. A kusantar mace tana cikin al'ada, muddin mutum na kusantar mace tana cikin al'ada, to idan aka samu ciki a wannan lokaci, to yaron zai zama majnuni.
Subhanallah.
Eh, yaron yana zama majnuni ko kuma wato ko kuturu.
Wa iyazu billahi.
Eh, in dai an samu ciki a wannan yanayi. To kaga shi ma wannan yana da kyau jama'a mu kiyaye.
Kaga wannan iyaye ne za su gadawa abin da suka yi.
Yawwa, shi ma kaga muna da to sai na biyu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ko kuma wato ya ce idan ba ku bi wannan shawaran ba, to kar ku zargi kowa, ku zargi kanku.
Na'am.
Yawwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya yi mafarki, ya yi inzali, ya fitar da mani hakan nan a jikinsa, sai kuma ya je ya kusanci iyalansa ba tare da ya yi tsarki ba. Ya je ya kusanci iyalinsa ba tare da ya yi tsarki ba. To shi ma lalle yaron zai zama mahaukaci.
Wa iyazu billahi.
Allah ya kyauta, idan an samu cikin yaron, to yaron zai zama mahaukaci. Mun ga shi ma wannan sai a kiyaye. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya faɗi magana, to fa kai tsaye ne. Yau ba kuma ya zance sai da abin da Allah ya ce faɗa. Saboda faɗin Annabi faɗin Allah ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan kuma a hadisi na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum, wato idan matan mutum tana da juna biyu, wato tana da juna, idan matan mutum tana da juna biyu, wato kai ya je, kai ya kusance ta face yana da alola. Eh, da zarar mutum ya ga matansa ta samu juna biyu, to ya daina kusantanta sai yana da alola. Kuma so samu ma ko da ba ta da juna biyun, a dinga kusantan mata da tsarki da alola, su ma inda sarari su yi. To wannan yakan sa a haifi yara tsarkaka. Sannan kuma kaga wannan abubuwa ne da dama wanda wasu da yawan mutane a kaso 100 kaso 80 ba san da shi ba.
Ba a san shi ba. Wannan gaskiya ne, sai wanda Allah ya sani.
Eh, yawwa. Sannan kuma idan ba haka ba yaron zai zama mai rufaffen zuciya.
Subhanallah.
Zai zama mai rufaffen zuciya da kuma rowa.
Kaga zuciya bata tsarkaka ba, ai ba mutum.
Yawwa, to kaga shi kuma wannan kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ce kada mutum ya yi jima'i da matarsa ƙarƙashin bishiya mai 'ya'ya. Kamar wannan mutanen da kuke karkara ko kuma irin masu kuɗin da suke da ɗan gidan gona a wannan ɗinsu.
Farfajiya.
Yawwa, to wannan babban kuskure ne. Idan ba haka ba, idan aka samu ciki a haka, yaron zai zamo mai yawan kisan kai da ta'addanci.
Wa iyazu billahi.
Duk wani ta'addanci da za ga yaro ya gawurta ya zama babban ɗan ta'adda, mafi tari irin wannan ne.
Subhanallah.
To kaga iyayensa su suka ja sakamakon rashin sani. To saboda haka wannan sai a kiyaye, kuma duk wanda suka ji dan Allah su yi sharing saboda mutane su amfana. Ko kuma yaron ya zamo ƙasurgumin boka.
To, mushriki.
Allah ya shi ƙwarai kuwa.
Wa iyazu billahi.
Kuma irin mai kashe mutanen nan.
Subhanallah.
Sannan kuma sai na biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku kusanci iyalinku a idon rana. Ma'ana kawai a tsakar rana haka, idon rana.
Subhanallah.
Yawwa. Idan aka samu ciki a haka, to yaron zai zamo wato zai dawwama cikin wato baƙin talauci.
Subhanallah.
Allah ya kyauta. Sai ka ga yaro ya zama ka ga gabaki ɗaya talaucin ya yi yawa.
Rayuwa ta ƙi ta kyau.
Eh, duk wannan shawarwari da muke cewa a yi aure kaza, a yi auri mace mai kaza, a samu ɗaukaka, a yi sana'a, shi Allah ba zai jefa shi a nan ba. In ba Allah ne ya dube shi ba. Saboda duk hanyar da zai biya ɗaukakan Ba zai, Allah ma ba zai ba shi iko ba, saboda an riga an mai wata ƙaddara. Ya riga an gina shi a wani waje. Sannan kuma zai wato da ɓacin rai, haka zai ta zama cikin ɓacin rai da ƙuncin rayuwa da talauci har ya mutu. To wannan shine a karatunmu na yau. Insha Allahu wa'innan shine matakin farko. In Allah ya yarda ga su nan za mu tashi a kashi na shida. Har shi karatun na da yawa, amma yanzu za mu tsaya a na biyar kai. In Allah ya yarda, in kuna bibiyan mu za mu tashi a na shida. Da haka muke sanar da masu buƙatar a musu, a fidda musu da irin sunayen da ya kamata su sa ma jarirai lokacin da a haife su don samun buɗe da ɗaukaka. Shi ma akwai wannan tasiri na ɗaukaka da ake samu. Da kuma irin wanda suke so a gaya musu course ɗin karatu ko sana'an da za su yi ko matan da ya kamata su aura don samun buɗe da ɗaukaka da garurukan arziki da ma dai shawarwari na rayuwa ko fassarar tafin hannu don su gane damuwarsu na rayuwa ko fassarar mafarki, da dai sauran abubuwa da muke badawa na shawarwari. To su ma Allah da za su yi tuntuɓar mu ta fejikanmu ga na Facebook ko kuma TikTok da ko su bibiye mu ta website ɗinmu na www.mubarakmsanitrk.com.ng. Insha Allahu dai akwai abubuwa da dama. Kuma sannan kullum muna ƙara sanar da ku cewa wancan bidiyon da muka yi a baya mun sanar cewa masu fama da matsalar istimna'i muna ba da magungunansa, da masu fama da ulcer, basir, sikila, duk cututtukan da aka kasa gane kansu, da matsalar sanyi, kowane iri sanyin mara, sanyin ƙashi, sanyin menene, da masu fama da wanda suke matsalan harkan matsalan luwaɗin nan, wanda tsutsa ta sun riga sun ta haifar musu da wani tsutsa, wanda tsutsan nan da yawa tsutsan nan ita take sa idan bata fita ba ka ga mutum har da ɗansa ma zai iya aikata wannan luwaɗin saboda masifan da ke ciki. To ga wanda suna so su bari kuma babu dama, to insha Allah akwai magani da muke ba da, wannan tsutsan Allah zai cire masa in ma mace ko namiji. Sannan masu fama da matsalar mata masu buƙatan magunguna na hips da breast, da kuma masu neman gyaran aure, ko ana so a aurar da amarya ko mai jego ana so a mata gyara, ko uwar gida, ko kuma abin da ya danganci wato matsala ta hanta, abin da ya danganci matsala ta wato mata masu fama da rashin ni'ima, da masu fama da ciwon ƙirji, da masu fama da ciwon zuciya, da kuma masu fama da sikila, da abin da ya danganci masu fama da matsalar irin fidda farin ruwa da kuma sanyi mai fidda farin ruwa da infection da dai sauran cututtuka wanda in Allah ya yarda idan ku zo za mu scanning mu gani. Idan ma asibiti za a je za mu gaya muku, in kuma mu ne za mu scanning da taurari mu gane wani magani ya kamata a baku, kuma za ku samu waraka da yardan Allah. Da mata masu buƙatar mijin aure, ana neman mijin aure babu, shi ma Allah ya yarda akwai taimako da muke badawa. Da masu neman ɗaukaka, da masu neman zobe na ɗaukaka, shi ma akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki uku, akwai mai aiki 100 ba ɗaya, akwai kuma mai kadimi da Ismul Azam, shi kuma za ga yana kawo fasaha wajen kasuwanci, ɗaukakan harkokin rayuwa. Za ka ga kwastomomi na zuwa, ka rasa ta ina ake kawo kwastomomi. Dukka za ka ta ina, ka rasa ta ina kwastoma ya zo. To dukka akwai irin wannan. Ka ga fasaha na zuwa maka in malami ne, fasahan da ba kowa ke da shi ba. Haka idan sana'a hannu ne, haka in kai basarake ne, haka in kai harkan fim kake yi, sai ka ga ɗaukakan ka ya bambanta. Za ka samu ɗaukaka ba tare da ka bi wata hanya ba wanda bai kamata ba. Allah zai ɗaukaka ka kuma zai kawo maka bunƙasan arziki da dukiya. Haka ɗan kasuwa da dai sauransu. Haka masu buƙatar fahami na karatu, shi ma insha Allahu wannan ɓangare muna da fahami da yardan Allah, wanda in Ƙur'ani kake nema, da yardan Allah, Allah zai kawo maka tilawa da wuri. Haka idan ilimin littattafai ne, haka in ilimin boko ne, haka in fasaha kake so a sana'an hannu da dai sauran, ga wanda za ka ga kwata-kwata ba sa gane karatu da dai sauransu. Abubuwa dai da dama muna haɗawa Daban-daban da kuma wanda suke so su yi aure babu kuɗin aure. To muna da aiki da muke badawa, akwai na ci da kaza da dai sauransu, wanda insha Allahu aka baka kai amfani da shi. Za ka ga kawai Allah ya kawo maka kuɗin hidima aure, wani ma har da muhalli. Amma a tabbatar an samu aure mai alkhairi, saboda a bincika a ga shin auren abokiyan zama ce ko ba abokiyan arzikin ba ce. Da wannan kenan. Sannan kuma masu ɓangaren na abin da ya danganci suna so su aurar, su kuma babu kuɗin aurarwa. To su ma insha Allahu akwai irin wannan. To da ma dai sauran abubuwa dai da dama insha Allahu. To da haka dai muke sallama da masu sauraro. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK.